Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Khadija Isa Muhammad. Za ku yi saurari sanin mahimmancin ɗan majalisa daga bakin Farfesa Khamis Sani Fagge, wanda zai mana cikakken bayani dangane da waye ɗan majalisa, menene aikin ɗan majalisa, kuma wane dalili yake sa ma ake zaɓar ɗan majalisa. Farfesa, za ka ga lokacin da al'umma suke yin zaɓe, idan wannan ƙaramar hukuma, misali a ce ƙaramar hukumar ka ta Fagge tana da ɗan majalisar da ta tura majalisar dokokin jihar Kano, to maimakon a kawo ayyuka sai ka gani waɗanda suke makusantansu suna cewa matsalar haihuwa ce, ragon suna, za a yi bikin ya kaza da kaza. Irin wannan yana ɗaya daga cikin dama aikin ɗan majalisa?
To, wannan gaskiya baya cikin aikin ɗan majalisa. Kamar yadda na ce, wancan guda shida shine abin da ya sa har aka kai ga irin wannan. Gaskiya ana ta ɓarawo sai a yi ta mabi sawu, saboda su kansu ɗan majalisa wanda ake zaɓa sukan zo da alkawurka wanda suke sa mutane su zaton wannan yana cikin aikin majalisa. Dan idan ka ga ɗan majalisa ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka ya yi abu, ai ba kuɗi aka bashi ne ya zo ya maka ya yi wannan ba. Ma'ana, yawanci abin da ya kamata a muku aikin jama'a shine dole zai iya samowa ya ɗauko ya ba da. Da haka baya hurumin ɗan majalisa a dokance a ce wai ya zo ya rinka ba da kuɗi tallafi na kaza da sauransu, ba aikinsa ba ne. Haka kuma baya cikin aikin ɗan majalisa abin da mutane suke zato a yi wanda ake kira constituency project, aiki na mazaɓa. Kawai aikin majalisa, misali idan ɗan majalisa idan wani abu ya damu jama'a, kamar yadda kika ba da misali, a ce nan mazaɓata ta ƙaramar hukumar Fagge, a ce misali muna son a mana makaranta ko asibiti ko a kawo ruwa ko wane ne, to wannan ba ɗan majalisa ne zai kawo aikin ba. Abin da zai ƙuduri, zai je majalisa ya ce ni mazaɓata ga buƙatar ta, ga ya yi ƙoƙari ya siyarwa da 'yan majalisa 'yan uwan shi cewa ga muhimmancin wa'annan, har abin ya zama to ƙudurin na yanzu a mai da shi ya zama doka. Don an yi doka, kaga dole ɓangaren zartarwa ya sa wannan a kasafin kuɗi, dole kuma ya zo ya aiwatar da wannan aiki. A don haka kuka samo aiki da wani duk abu da zai wakilci mutane, shi sa na ce wakilcin jama'a yake. Shi ya wakilta ne ya tabbatar kuma an musu wannan, amma ba hurumin shi ne ya zo ya ɗauka shi da kansa ya yi ba. Shi sa na ce rashin fahimta ne mutane da suke ganin ɗan majalisa yana da wannan aiki. Sannan kuma su kansu 'yan majalisar da suke nuna wa jama'a cewa in an zo yaƙin neman zaɓe, in an zaɓe mu zan muku kaza, zan muku kaza, maimakon ya sanatar da fahimtar da mutane cewa in zan muku kaza ba ni ɗin zan ba, sawa zan yi tabbatar an yi doka, an yi muku abin nan ya tabbata an yi shi, ba ya zo a ce ana bin shi ya zo ya rinka ba da kuɗin suna ba ko ga tallafin aure ko wani abu. Wannan in yayi dan kanshi ne, amma ba hurumi ne doka ta sa ya yi wannan ba, baya cikin aikinsa.
To, Farfesa, za ka ga wani lokacin ɗan majalisa ya kai ƙudiri, majalisa ta amince, an tattauna akan wannan ƙudiri wanda za a yi jan hankalin gwamnati kan ta zo ta aiwatar da aikin kamar yadda ka faɗa. Amma sai ka gani gabaki ɗaya aikin baya tafiya, gwamnatin ba ta aikin. Ta yaya ɗan majalisa zai ja hankalin gwamnati don ganin cewa ƙudirin da ya gabatar a zauren majalisa ya isa, tunda ita take da hurumin yin wannan aikin, ta yi aiki?
To, ai ita gwamnati a tafiya dama shi sa ake kiranta ɓangaren zartarwa. Wannan dokoki da majalisa za ta yi, ai ya zama wajibi ɓangaren zartarwa ya aiwatar da shi muddin ya zama doka. To kaga shi ɗan majalisa yana da wannan, shi sa aka ba su ƙarfin su yi wannan sa ido a gudanar da gwamnati. Idan aka yi aiki, aka yarda da shi ya zama doka, to hakkin majalisa ne ta tabbatar an yi ta binciken, an yi bibiyar abin, an yi shi ko ba a yi shi ba. Kuma shi sa na ce miki an ba da wata dama cewa idan ɓangaren zartarwa ya karya Wannan dokoki da majalisa suka yi, su kuma majalisa suna da iko ai su kirawo shi su tuhumce shi, me yasa an yi kaza, an yi kaza bai yi ba. Idan babu dalili, har suna da ikon su yi kudiri su tsige ɓangaren zartarwa, su tsige misali gwamna domin ya karya ka'idar dokokin da aka musu. Da haka ga wannan dan majalisa ko majalisa za ta iya yin wannan ne idan 'yan majalisa sun san aikinsu kuma sun tsaya sun riƙe wannan nauyi da aka dora musu, domin suna shi ɓangaren zartawa shi kaɗai ne, su kuma suna da yawa. Yanzu misali ko kudiri suka yi a ce a dawo, misali mu dawo da batun da aka yi na mazaɓar kamar nan Fage, a ce mun nemi a mana makaranta ko asibiti, a zo a yi kudiri a kai wa ɓangaren zartarwa, a ce gashi an yi kudiri, ya ƙi amincewa, ya hau kujerar na ya soke shi. Daga zai dawo wa majalisa. Idan aka samu 2/3 na 'yan majalisa sun yarda da wannan, to ɓangaren zartarwa dole yi shi. Su kuma suna da abin da ake cewa override function, shine cewa su soke kujerar naƙin da ɓangaren zartawa ya. Don haka idan suka soke, zai zama doka kuma dole a yi shi. Idan ba a yi wannan ba, to majalisa kuma tana da ikon ta tuhumci a ɓangaren zartarwa. Idan bai yi ba, ba gamsasshen amsa, ba wani abu, suka ga da gangan ya karya, domin shi kuma za a ba shi dama ya zo ya kare kanshi. In ya kare kanshi, ya kasa kare kansa da wannan, to ya zama to majalisa sun ta haɗa da kudiri. Idan 3/4 ne suka ce eh, wanda ya zarta abu, sai su iya cire shi. Da haka dai duk dan a samu cewa gwamnati tana yin aiki domin jama'a, su suna da muhimmanci. Shi sa ce tun a farko cewa majalisa ana ganin ta ma ita ce tushen demokaradiyya, dan idan aka samu majalisa ta tsaya, za ta saita gwamnati, za kuma ta rinka ɗaukan bukatun mutane tana aiwatar musu da shi.
Madadin shi daraktan namu na wannan ɓangare na department da ke Majalisar Dokokin Jihar Kano, wato Enlightenment Awal Muhammad Sabo, sai kuma cameraman ɗinmu na majalisa Nura Auta Muhammad. Assalamu alaikum.